Ololu, Aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, Aṣíwájú tún ṣe ọlọ́tẹ̀ ní.
Alhaji Garba, na iya cewa ku gama da abunku.
To.
Kun yi noman tsimbire, kun shekara gona, kuma za ku tashi da noman tashi da kota.
To da aka yi mai.
Yanzu haka Jonathan da Peter Obi sun gana sun tattauna kan zaɓen shekara ta 2027. Na ce Allah sarki APC, sai abin da ya faru. Hey.
Barkansu da ganawa, muna musu barka da ganawa. Mu yan APC muna kallon su, muna jin su, muna ganin su, muna sauraron su.
Ya kaga Peter Obi da Jonathan, ya kaga APC?
Kaga ai ganawa suka yi ko ba su ce komai ba ko?
A'a, sun tattauna kan yadda za a rugurguza ku.
To ganawa wannan ce ta kura da dila akan fada da zaki ai.
Ban gane ba.
Eh, kura da dila ne suke ganawa, za a yi fada da zaki. Dila ya ce ke ce zaki fara zuwa, ta ce a kai zaka fara zuwa. Aka gama ganawa, daga ƙarshe dai kowa bai da ya fara zuwa ba, kowa ya kama gabansa. Zaki ya gaji jira, ba wanda ya fito daga rami, a gudu suka yi.
Tofa.
To ita ce za ta kasance ganawa ce irin wannan. To wannan zaki kai fita kai zaka fara ne ko ku a'a?
Alhaji Garba, gaskiya da zan gaya maka gaskiya, ka samu manyan ku na APC ka gaya musu.
Eh, to.
Haɗuwar Peter Obi da Jonathan, wannan wasan ba zai muku kyau ba.
To shugabannin APC kuna ji, haɗuwar Peter da Obi da Jonathan wannan wasa ba zai kyau ba. Na gaya musu, Kabiru.
Ka gaya musu?
Eh, na gaya musu, Kabiru.
To ka ce a haƙura da takara ka ƙara fitowa.
A'a. Wannan ai wannan ba ni zan gaya dan ko kai ne wakilin su ne.
Eh.
Ka bari ba ta kai ba su in gaya musu ba, kuma na gaya musu ba sai ka
Ai cewa kai wasan ba zai kyau ba, to ka san wasa ba zai nasara ba, dan me zaka tura naka cikin wahala?
A ai cewa kai na faɗa musu ba zai kyau ba, kuma ai na isar da sakonka ko? To wace gaggawa kake ne? Kai ne alkali, kai ne dan sanda, kai ne mai laifi, ka haɗa abu uku.
Eh.
Ni ma kake ka haɗa abu uku, Kabiru, mu je Kabiru. Kabiru.
Baganduje.
Eh, Abba kane ne.
Ya yi tallafi na mutane kimanin 7,000, babura da injinan ban ruwa da takin noma.
Ai ka san su ƙoƙarin da suke yi su wannan 'ya'yan gidan asali.
Eh.
Su ka jefe su ne da dutse su nemi gayan fura ɗirkeke su wurga maka su ce ɗauki ka dama.
Ban gane ba.
A magana ce, ai kaga abin da aka yi an yi ko? Ai shine dan majalisa mai jin kai. Mun gode ya Abba, muna sama albarka. Tallafi yayi, mutane kuma ku yi halarci, ku duba, ku tausaya, ku ji kai. Dan abin duk da za ku yi aka ce ga alkhairi ku kun kasa. To ku wannan alkhairin ku ƙoƙari ku mai da shi alkhairi dan ku daɗe kuna mora. Eh, ina da sako, ina ƙara kira ya fito. Su ko mutanen gurin su yi ƙoƙari su kula da amana domin kar a kiwon san ado.
Ya kiwon san ado yake?
Eh, ado ne aka ba kiwon san, aka karɓe aka sayar, ko kwabo ba a bashi ba.
A'a.
Eh, wani kuma da ya gani ya tausaya ba ya ce kama dan mariki ka je kyauta ka kiwata, ya ce ikon Allah, wanda zan wahala daban, wanda zai ji kaina daban.
Garba Kore ya sake bayyana allansa ɗauke da zayyana na biyawa 'yan Najeriya gaskiya. Yana mai cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya zama sanyin idaniya, domin da ya ji an gunza ana haniniya. Zai tsaya ce a cire ƙarin giya don motar telebur. Batu yake kan tsige harajin kuɗin data da shugaban ƙasa ya amince. Ya ce babu shakka shugaban ƙasa Tinubu ya kasance uwa mai jin kukan 'ya'yanta.
Shugaban ƙasa ba sati 2 nan baya aka dinga cewa ya ƙagaba a ƙarin kuɗin kiran waya ko?
'Yan Najeriya suka ce kwalelen ku ƙuri'arsu ba?
A'a, aka dai zo aka yi ta wannan maganganu ko?
Eh.
To yau kuma gari ne da mutanen Najeriya suka taya da farin ciki cewa an janye wancan ƙaƙaban da aka yi, yanzu babu wannan ƙarin kuɗin kira. To mutane suna ta godiya.
Na ga kun ce gwamnatin shugaba Tinubu ta soke kaso 5 na harajin kiran waya da aka saka a baya.
Ya to ai shine amfanin shugabancin. Mun sha yin magana da kai, nakan ce maka duk wani abu da za a yi korafi a ce wayo, in dai shugaban kasa ya ji zai ɗau mataki a kai.
Alhaji Garba, kowa ya tuba dan wuya ba lada.
To alhamdulillahi, ai ku dan wuya ake tuba.
Ya kamata dai a ce wa'azi ne aka ji.
Duk wanda kaga ya tuba gudun wahala ne, shi ma wa'azin ai maganin wahala ne, ai ana faɗa maka ne ga wahaloli ga nasarori ko?
Amma dai kawai da neman ƙuri'a ne kuke wannan rage-rage a yanzu.
Kabiru, mun gode wa shugaban ƙasa da yi ƙoƙarin soke wannan ƙarin kuɗin kiran waya da aka yi, mun gode masa, mun yi ne don mu gode masa. Mun yi farin ciki da muka koka, kuma muna farin ciki da ya soke. Muna godiya ga fadar shugaban ƙasa da mahawartan shugaban ƙasa.
Ina abin nan ne gonar da na yi tumatir bara, to bana masara zan shuka, amma kuma a batun fetur ai kaji yadda ake koka da sabon haraji ko?
To kullum ta Allah mu abin da muke faɗa ni da kai ai nakan ce kullum mai wa kanmu adalci, mai wa mutane adalci ko? Ba ma goyon bayan wani tsanani ko ya yake a gwamnati. Amma kuma muna iya wa gwamnati uzuri akan abubuwan da ta taso take yi wanda zai gyaru da wanda zai iya gyaruwa. Kaga yanzu ai wannan maganar da aka yi ta ba a je ko ina ba, gashi an soke ta. Kuma na gaya maka maganar harajin ƙarin kuɗin mai, wannan wani labari ne da kama za a yi ko mutane suke amfani da shi da ɓangaren tsaro don su kada wannan gwamnati, su a tunanin su da haka za su soke wannan gwamnati. Ita kuma gwamnatin ta zo da wasu alkhairai wanda ya danne wancan laifukan, kuma kullum muna kallo muna Ƙara roƙo cewa fadar shugaban ƙasa inda duk ya zama akwai tsanani ta sassauta 'yan Najeriya saboda a ji daɗi. Yanzu kaga jiya muka yi magana da kai, an ƙara kira cewa shugaban ƙasa ya ce farashin abincin da ake sarrafa yanzu shi bai masa ba, ya yi tsada da yawa, ƙara ragewa, a ƙara shigo da abinci, kuma yana ƙara tabbatar da 'yan Najeriya sai abinci ya ƙara sauka. Wannan ai shine abin alfarman mu, abin godiyar Allah, abin godewa shugaba na gari wajen kawo sassauci da rangwame cikin al'umma.
Ai idan ciwon ba a jikin ku yake ba, shi yasa kullum kuke cewa a ƙara faɗi.
Ciwon me?
A ciwon matsalar sayan taki mai isa kuke ci a ƙara danna wuƙa.
To ai Kabiru, ko za ka faɗa sau miliyan, zan gaya maka sau miliyan 1. Mutanen da suke aunar abinci sun fi kowa shiga wani hali, mummunan hali a Najeriya, kuma sun fi yawa. Mu ba za mu ce da kowane manomi komai ba, mun gode a manoma, muna ƙara gode a manoma, Allah ya ƙara kawo sararin yin noma. An ka sani noman Najeriya yanzu kaɗai ma ba da shi muka dogara ba, muna fita waje muna sowa dan ɗan ma'auna ya samu sassauci. Kuma duk wannan kiran da kake da wannan faɗa
Amma fa ka gane cewa kayan aro baya rufe katara.
Ka saurara Kabiru, yana rufewa, ya rufe a Saudiya. Na gaya ma sau miliyan ka faɗa, zan gaya ma sau miliyan. Saudiya ba su da gonar masara, ba su da gonar dawa, ba su da gonar shinkafa. Ka taɓa zuwa ka je Saudiya ka ga abinci ya yanke? Kuma an taɓa zuwa a garin da yake taro yake tara bako da ɗan gari irin Saudiya?
Wai ai gwamnati tana da tsarki ba irin taku ta Najeriya ba.
Idan muna addu'a ta mu ma ta samu tsarki irin nasu. Ai su ma tsoron Allah ne da dogaro suka dage akan wannan. Mu ma muna ƙara addu'a ai.
Su a can fetur raga-raga ake sayan sa da arha, 'yan ƙasa suna muwalati ba wanda ya gagara.
Wani zamani Allah shine zamani, Allah shine zamani. Ba wani mutum da zai zo maka da wani abu na son zuciya ya riga gaya maka cewa baban wane ba shi da kirki, baban wane ya rasa riga, baban wane ya rasa mota. Allah ne ke yin komai. Shugabannin nan tausayawar da suke da gyara, kawo gyara da ƙoƙarin da suke a tallafa a talaka. Shi zaka kallata, ka daina ɗora kanka a wani matsayi da Allah bai kai ka ba. Ba ruwanka da irin wannan karambanin. Mu mun gode.
To a nan kuma labarin almara ne naga ka turo. Na ce ba za ku baki ta murmura da karatun a garan ba a wannan ƙasa.
To da aka yi me?
Cewa aka yi nan ba da jimawa ba Najeriya za ta ringa shan wutar lantarki, 'yan Najeriya su same ta ba tare da ɗaukewa ba. In ji ministan wutar lantarki Adelabu.
Eh, ya yi wannan magana kwanaki, har ma nake roƙo cewa ya tabbatar haka ne, ya tabbatar haka ne. Ko ba mai wannan magana da kai ba?
Na manta.
Yanzu ma ina ƙara kira gare shi ya tabbatar haka ne, ya tabbatar haka ne, saboda a baya an yi abubuwa guda uku da muke jin kunyan mutanen duniya ba ma na Najeriya ba. Muka zo muka ce jirage a wannan gwamnati da ta shuɗe ba jirgin, muka ce wutar lantarki, aka zo daga ƙarshe ma dai su suka bayyana da kan suka ce ko share gurin ma ba a ba. Duk irin wani abubuwa ba ma son ya kuma faruwa. Gwamnatin Tinubu tana da tsari, in ka ji ta farta abu za ta yi, to ta yi ko tana shirin yi. Mu abin da muke ƙara kira ga minista, wannan labari ya zama gaske, kar ka zo daga ƙarshe kai mana abin da ake cewa gashi nan ba daɗi din na irin an raba a tsiya, auren gargajiya ko auren ƙarshen zamani.
Ba Alhaji Garba, na iya cewa ku gama da abunku. Kun yi noman tsimbire, kun shekara gona, kuma za ku tashi da noman tashi da kota.
To da aka yi mai?
Yanzu haka Jonathan da Peter Obi sun gana sun tattauna kan zaɓen shekara ta 2027. Na ce Allah sarki APC, sai abin da ya faru.
Barkansu da ganawa, muna musu barka da ganawa. Mu yan APC muna kallon su, muna jin su, muna ganin su, muna sauraron su.
Ya kaga Peter Obi da Jonathan, ya kaga APC?
Kaga ai ganawa suka yi ko ba su ce komai ba ko?
A'a, sun tattauna kan yadda za a rugurguza ku.
To ganawa wannan ce ta kura da dila akan fada da zaki ai.
Ban gane ba.
Eh, kura da dila ne suke ganawa, za a yi fada da zaki. Dila ya ce ke ce zaki fara zuwa, ta ce a kai zaka fara zuwa. Aka gama ganawa, daga ƙarshe dai kowa bai da ya fara zuwa ba, kowa ya kama gabansa. Zaki ya gaji jira, ba wanda ya fito daga rami, a gudu suka yi.
Tofa.
To ita ce za ta kasance ganawa ce irin wannan. To wannan zaki kai fita kai zaka fara ne ko ku a'a?
Alhaji Garba, gaskiya da zan gaya maka gaskiya, ka samu manyan ku na APC ka gaya musu.
Eh, to.
Haɗuwar Peter Obi da Jonathan, wannan wasan ba zai muku kyau ba.
To shugabannin APC kuna ji, haɗuwar Peter da Obi da Jonathan wannan wasa ba zai kyau ba. Na gaya musu, Kabiru.
Ka gaya musu?
Eh, na gaya musu, Kabiru.
To ka ce a haƙura da takara ka ƙara fitowa.
A'a. Wannan ai wannan ba ni zan gaya. To da yadda ka to kenan, ko kai ne wakilin su ne? Ka bari mun ba ta kai ba su in gaya musu ba, kuma na gaya musu ba sai ka
Ai cewa kai wasan ba zai kyau ba, to ka san wasa ba zai nasara ba, dan me zaka tura naka cikin wahala?
A'a, ai cewa kai na faɗa musu ba zai kyau ba, kuma ai na isar da sakonka ko?
Wai ka ce musu kuma ka ƙara fitowa, tunda ba nasara ba ce asara ce.
To wace gaggawa kake ne? Kai ne alkali, kai ne dan sanda, kai ne mai laifi, ka haɗa abu uku.
Eh.
Ni ma kake ka haɗa abu uku, Kabiru, mu je Kabiru.
A nan kuma kotu ta hana hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC na amincewa da shugabancin su David Mark a matsayin shugabannin jam'iyyar ADC. Na ce da ƙasar ma kun leƙa can.
Ai kotuna ma za su yi shidima, ai an ci amanar wasu.
Ban gane ba.
Ne, ai ba jam'iyyar APC ce ta kai ƙara ba, ko APC ce ta kai ƙara? Ato, a tsakaninsu ne, wannan kuma ai sun ta yi kenan shari'a Daga nan har zaɓe.
Zargin duk aikin ku ne ta ƙarƙashin ƙasa.
To ma yi magana akan zargi, Kabiru, abin da bai shafe mu ba. Alabashi Allah kiyaye kotu ta ci gaba da aiki. Za mu gyara kotu ne?
Ku dai an ce da haɗa rigima da fitina shine fatan hanyar samun nasarar ku.
Amma ba za mu hana kotuna aiki ba. Kotuna duk inda suka gyara su kai hari su gyara. In an kawo musu ƙara su duba su binkita su yi hukunci. Wannan shine magana, Kabiru.
To za mu leƙa yankin Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado.
To mu je Tofa.
Da ne a wajenka ko ƙane ne da ban san yadda yake ba a Abba Ganduje.
Eh, Abba ƙane ne.
Ya yi tallafi na mutane kimanin 7,000, babura da injinan ban ruwa da takin noma.
Gashi nan a social media ana ta turawa, gashi nan. Ai ka san su ƙoƙarin da suke yi su wannan 'ya'yan gidan asali.
Eh.
Su ka jefe su ne da dutse su nemi gayan fura ɗirkeke su wurga maka su ce ɗauki ka dama.
Ban gane ba.
A magana ce, ai kaga abin da aka yi an yi ko? Ai shine dan majalisa mai jin kai. Zababbe kuma wannan daban ne, wani abu ne ya je can ya karata da abinsa. Ai na ga ana ta faɗa da shi ko?
Ya ka kalli wannan tallafi to?
Mun gode ya Abba, muna sama albarka. Tallafi yayi, mutane kuma ku yi halacci, ku duba ku tausaya ku ji kai. Dan abin duk da za ku yi aka ce ga alkhairi ku kun kasa. To ku wannan alkhairin ku ƙoƙari ku mai da shi alkhairi dan ku daɗe kuna mora. Eh, ina da sako, ina ƙara kira ya fito. Su ko mutanen gurin su yi ƙoƙari su kula da amana domin kar a kiwon san ado.
Ya kiwon san ado yake?
Eh, ado ne aka baya kiwon san aka karɓe aka sayar ko kwabo ba a bashi ba.
A'a.
Eh, wani kuma da ya ganye ya tausaya ba ya ce kama dan mariki ka je kyauta ka kiwata, ya ce ikon Allah, wanda zan wahala daban, wanda zai ji kaina daban.
Kin Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado.
Haka ake a Dawakin Tofa, su yawanci ba sa kallon mai musu, sai su tafi kallon wani san suna zato ga zahiri kuma su tafi gun badili. Wannan dai abin da ya yi Abba muna godiya, ba gori muke muku ba, amma dai muna muku wa'azi ne da kira saboda kowa ya gyara gaba zai mori gaba ko?
Wato Baba Ganduje ko yanzu kasuwa ta tashi dan koli ya ci riba.
Ai ya bar baya, Kabiru, ya bar baya.
Abba Ganduje ya turo sako ma ce a gaishe ka.
To muna godiya, ni ma a ce ina gaida Abba Ganduje. Abba ya yi abin da ya kamata. Eh, muna godiya ga wannan shugabanni da suke ƙoƙari, Kabiru.
To na ji an ce ka lula Adama ka bar ni.
Eh, na je fadar Adamawa, na je na gaida mai girma sarkin Adamawa. A tsari na godiya ya kamata ka girmama babban in ya girmama naka ya kuma kyautata naka ko, Kabiru?
Gaskiya ne, wannan tsarin haka yake.
To na je ne wa Lami dan Adamawa ta'aziyya domin Allah ya yi sardaunansa ya rasu, na yi mata ta'aziyya Sardauna da ya mutu, na ce Allah ya mar gafara, muka yi addu'a. Sannan kuma na mika godiya ta musamman a madadin iri na da sauran mutane da ba samu damar zuwa ba, na ce to girma Malam Nuhu Ribadu da aka yi masa Sardauna aka toshe waccan kujera, muna godiya.
A wato irin al'amarin na mutuwa wani tashin wani kenan.
Eh, da na gaishe shi na je na kai wa Yarima ziyara, shi ma na gaida Yarima, na ce to muna fatan alkhairi ko, Kabiru?
Allah ji kan rai ku wannan rasuwa gobar ta a Jos.
Allah ya ji kan Sardauna kuma Allah ka raya sabon Sardauna Malam Nuhu Ribadu.
Yanzu shine Sardauna?
Shine Sardauna Malam Nuhu Ribadu, Sardaunan Yola kenan.
Bai gama aikin Najeriya ba na wajen samar da tsaro, ga aiki an ƙara masa.
Masarautu suna ƙara martaba da girmama, kuma Allah ya kai mu gobe za mu kai babban ziyara wato masarauta ta musamman a Taraba. Malam Nuhu Ribadu aka bashi kwalin wannan masarauta. Don Allah ya kai mu gobe zan gaya ma rahoton wannan ziyara ita ma goben Allah yadda.
Kada fa a ƙarshe a mai da shi jirgin yawo ya rasa isasshen lokacin da zai zo ya ba da tsare-tsaren yadda za a yi maganin matsalar tsaro a Najeriya a wannan ƙarni.
To dan Zangero ma ya zama sarki bare malam.
Ban gane ɗan Zangero ya zama sarki ba bare malam.
Eh, to ai zance ne irin naka da zakule zakule. Shi yasa ne ma Hausa mai rikitarwa.
A to.
Malam Nuhu za ka yi wa hasada?
Magana ciki ba magana ba ce, a fito fili a gaya mana.
To muna godiya ta musamman da aiki irin naka, Kabiru. Wannan al'amari yadda na gaya ma haka yake, muna fatan alkhairi, sannan muna ƙara godiya ga mutanen Najeriya masu yi wa ɓangaren tsaro addu'a. Wannan al'amari na tsaro kullum ta Allah muna ƙara addu'a, muna ƙara kira a taya da addu'a. Allah ka tabbatar da tsaro a Najeriya.
Olórí ọlọ́nu, aṣíwájú mi yẹjú, àwa ọlọ́dẹ dààmú, aṣíwájú.